Ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mai suna Julian Araujo ya yi bankwana da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Las Palmas, yayin da ɗan wasan yake shirin komawa Barcelona, kuma ana ganin makomar ɗan wasan ba ta da tabbas. Shin ko Barcelona za ta ba shi dama ya fafata a shekarar 2024 zuwa 2025? Ɗan wasan bayan da ya buga wasanni 25 a gasar La Liga a kakar wasa da ta wuce, bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta siyo shi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta LA Galaxy. Ɗan wasa Araujo ɗin da ya ji daɗin zamarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Las Palmas, yayin da ya aike wa ƙungiyar da saƙo a shafin shi na Instagram. A halin yanzu da ɗan wasa Julian Araujo zai yi fatan samun dama a cikin 'yan wasan Barcelona a kaka'ar wasa mai zuwa ƙarƙashin sabon kocin su mai suna Hansi Flick, kuma ana ganin ɗan wasa Julian Araujo na iya samun dama, kuma musamman idan ɗan wasa Joao Cancelo bai tsawaita zaman aronsa ba. Barcelona da hukumar Nike za su ƙulla wata yarjejeniya na shekara 10 wanda ya kai aƙalla kusan euro miliyan 120, wanda hakan zai taimaka wa Barcelona ta ƙarfafa ƙungiyar ba tare da siyar da wasu manyan 'yan wasa ba. Kuma a halin yanzu ana sa ran za a sanar da wannan yarjejeniyar a hukumance tsakanin ranar Juma'a ko ran Asabar. Hakan kuma zai sanya Barca ta zama kulob mafi girma da ake biyan ta maƙudan kuɗaɗe. A wani ɓangaren kuma, ɗan wasa Nico Williams shine fifikon Barcelona na farko a wannan kakar wasa ta banan tare da ɗan wasa Joshua Kimmich. Kulob ɗin a shirye suke su biya kuɗi da yake kusan euro miliyan 50 ko kuma a biya cikakken adadin ficewar ɗan wasan idan ana buƙata, wanda mahukuntan kulob ɗin Barcelona ɗin za su yi duk mai yiwuwa don ganin hakan ya faru. Sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mai suna Hansi Flick ya sanar wa Barcelona cewa zai gwada duk wani abu mai yiwuwa domin shawo kan ɗan wasa Joshua Kimmich domin ya komo ƙungiyar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla ta tuntuɓi Barca domin ɗaukar ɗan wasa Ansu Fati a matsayin aro, wanda hakan wannan zaɓin ya ja hankalin mahaifin ɗan wasan, wanda ake ganin duk da haka yarjejeniyar na da wahala, kuma dukkanin ɓangarori uku da abun ya shafa dole ne su yi sadaukarwa. Sai dai kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla na iya biyan kashi 25 na albashin ɗan wasan. Mun gode da sauraro. Wannan channel ne na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Domin kasancewa ɗaya daga cikin mu, ka danna like, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa. Domin hakan ne zai baka damar kasancewa ɗaya daga cikin mu. Da zarar mu ɗaura sabon bidiyo akan wannan channel ɗin, za a sanar da kai.